Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Hakika, Your Excellency, ka gode wa Allah da ka zo nan, saboda a nan ne kafin zaɓe ka zo muka yi addu'a Allah ya baka sa'a. Alkur'ani yana cewa لئن شكرتم لأزيدنكم. Da ka zo ba ka turo wakili ba, ka zo da kanka. Yadda lokacin da ka zo nema wurin Allah ba wakili ka turo ba, zuwa kai wajen godiyan ma sai kuma ka samu ka zo da kanka. Muna ma murna da ka samu taron zuwa wannan taro mai albarka na Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kamar yadda kuma kai alkawari kace ka ɗau Qur'ani ka rantse ranar 29 ga watan Mai za ka yi wa duka al'umman jihar Kaduna adalci. Muna fata Allah ya taimake ka, Allah sa ka musu adalci din, Allah ya saita ka, ya daidaita ka, ya sa ka yi wa al'umma adalci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama yana cikin darussa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koya wa al'umma sha'anin shugabanci. Akwai wasu abubuwa da dama wataƙila 'yan uwanmu waɗanda suka je makarantar boko ba su faye sani dangane da cewa Annabi shine ya fara kawo dukkan annabawan da suka gabace shi. Shine annabin da ya fara kafa state wacce take constitutional state. Ba da takobi aka ci ba, ba irin na Annabi Dawuda ba ne, ba nan na Annabi Sulaiman da yaƙi ba ne. A da ya zo Madina ya kira dukkan ilahirin nau'in jama'u da ke Madina, Musulmi, masu bautan gumaka, Yahudawan Madina, a zo a rubuta constitution na farko, a zo a drafting constitution a Madina. Na san yawanci wataƙila ba san haka ba, amma shine farkon da ya ce a yi drafting constitution wanda zai regulating zaman da za a yi a Madina, wani irin zama ne, tunda zama ce na haɗaka. Akwai wanda ba Musulmi ba, Kirista, akwai waɗanda Yahudawa ne na Madina, akwai waɗanda suke arna suna bautan gumaka, akwai kuma Musulmi da suka musulunta. Haka aka zauna aka yi drafting, duk suna gani. Ɓangaren mu Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sa hannu, aka sa hannu, su ma Yahudawan da Yahudawa suka sa hannu. Da aka kammala wannan, duk wanda kaga Annabi ya kora a Madina, ko da Yahudawan ne, sun yi violating terms na wannan ne, sai ya zama abin da kira treasonable felony, wato laifi ne na cin amanan ƙasa suka yi. Shi yasa aka kori Banu Nadir, aka kori Banu Quraiza, aka yaƙi Banu Qainuqa, saboda sun yi ƙoƙarin su ci amanan ƙasa bayan kuma ga constitution, ga tsari, sun yadda sun sa hannu, ya zama akwai commitment, sun yadda. To wannan yana da muhimmanci, wannan ya shafi rayuwar 'yan siyasa. Shi yasa a ɓangaren rayuwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na zaɓi in ɗauki wannan ɓangare. A zaman Madina, a zaman Makka, tunda ba gwamnati a Makka, arnan Makka ne kawai ke abin da suka ga dama. Ba a yadda Musulmi ya ɗau makami ya rama abin da aka masa a Makka ba, saboda Musulunci bai yadda da wanda ba state ba ya ɗau makami ya ce zai wani abu, a'a, sai state. Shi yasa aka ce su yi ta haƙuri, ana cin zalin su, ana dukan su, ana azabta, tunda ba gwamnati a hannun Musulmi su yi haƙuri. Dawowa Madina an samu constituted authority, to nan da ake da gwamnati, maganan tsaro ya tashi, maganan jihadi ya tashi, maganan kafa soja ya tashi, maganan kafa a draft constitution ya tashi, a tsare gwamnati. Wannan concept ɗin ya kamata mu fahimce shi da kyau a matsayin mu na Musulmi, musamman 'yan boko, cewa Annabi mu shine farkon da ya kafa constitutional state. A lokacin Roman Empire da suke ganin kamar suna da haƙƙi, shi emperor ɗin shine state, abin da ya faɗa shine doka. Haka Persian Empire. Na Musulunci ne kawai ku zo, ni ma in zo, wane zo, a rubuta. To da haka wannan wayewar tamu ce, ba ta Turawa ba ne. Mu muka kawo duniya, aka koya, aka iya. Ya kamata cewa mu yi taking credit for what belongs to us, cewa wannan namu ne, kuma kowa ya sani, mu yi alfahari da shi. Kaga ba annabin da ake wahayi, amma ce ake a draft, a zo kowa ya faɗi nasa, a zo a rubuta, sallallahu alaihi wasallama. Ƙari akan darasi kan shugabanci, ranka ya daɗe, Annabi shine yafi kowa daidai, baya kuskure. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dukkan annaba masu ne, amma shi yafi kowa isma. Amma sai ga Qur'ani na gaya masa, ya Rasulullahi, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ya Rasulullahi, da ka zama mai kaushin hali, mai taurin zuciya, da sun watse sun barka. Ka yi musu afuwa, ka yi musu gafara, ka nemi shawaransu.
Jama'a, ma'asumi mai magana da Allah da baya kuskure, an ce nemi shawarar masu kuskure. Wannan darasin babba ne. Baya fa kuskure ba. Su kuma masu kuskure ne, yan adam ne. Wa amma ya shawara da masu kuskure saboda me? Saboda leadership wato responsibility ne da ya shafi kowa, sai ya kawo nasa a ciki. Ga masumi da aka yi mubaya'a, an yadda da nasa, amma jama'an gari kowa shi ma ya kawo shawararsa a gaban Annabi Muhammadu ba da baya kuskure. Kaga shugabanni, wannan darasin ku ya fi kamata ku ɗauka fiye da kowa, cewa in dai Annabi za a ce shawara, baya kuma kuskure, to sauran shugabanni da suke kuskure su zama balle. Amma wajen taking decision, fa iza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkil. Ba dole sai ka ɗauko na wani da wani a shawaran ba, kai dai kai tawakkali da Allah when taking decision a bayan ka karɓi shawari na kowane bangarori. Da haka wannan darasi ne na shugabanci babba wanda ya kamata a matsayin ku na 'yan uwanmu musulmi, duk inda muka samu nasaba mu tunatar da ku wannan abubuwa da Annabi ya koyar na shugabanci. Yakan ma karɓi shawara. Badar ya za a yi da su? Abubakar ya faɗa, Umaru ya faɗa, wane ya faɗa. To yanzu ya za a yi? Ya ɗauki na Abubakar. Abubakar ya ce a karɓi fansa a sallame su. Umaru ya ce ai tun da an kama su farkon yaƙi a kashe su. Ya ɗauki shawara Abubakar, ya bar na Umaru. Ya yi wa kowa kirari. Bai karɓi na Umaru ba, amma he praised him cewa shawaran kan nan ta dace da irin matsayin Annabi Musa da matsayin Annabi Nuhu. Kai kuma Abubakar, shawaran ka ta dace da na Annabi Ibrahim da na Annabi Isa. Ya karɓi na Abubakar, ya bar na Umaru, ba tare da Umaru ya feel offended ba, dan ko ba komai an yabe shi, an ce matsayinsa ya dace da wasu annabawa. To wannan babbar abu ne wanda ya kamata shugabanni su ɗauka. Musulunci ya mana gata da mu da ku gaba ɗaya, ya koya mana duk wannan abubuwa. Ranka ya daɗe, muna fata waɗannan darussa su shiga. Daman shi maulidi, waɗanda duk suka halarta akan dubi ɓangaren rayuwar Manzon Allah da ya fi shafan su. Shi ya kamata a gaya muku, wanda yake sha'anin gwamnati, sha'anin state, sha'anin shugabanci, alaihi salatu wassalam. Sha'ani na sha gaya yan uwa, ya kamata lokaci go ya kamata mu zama curious ma mu san ana maganar kuɗi. Ran nan nake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya foreign currency yake kashe gaba. Ga gwamnati an kafa. Abubakar ya gwamnati shekara 2 da rabi, foreign currency ake kashe, kuɗin Rome. A Usmanu, Aliyu, Hassan, Mu'awiya, Yazidu dan Mu'awiya, Marwan dan Hakam, har ya zamanin Abdulmalik dan Marwana, shi ya fara buga mana kuɗi na musulunci. Kaga waɗannan ba su ɗauka ma kashe foreign currency wani abu bane, a masu yi suna gaba. Wannan duk ya kamata irin mu sani cewa musulunci a siyasance yana da ɓangarori da yawa da za a karanta, ba kawai kawa'idi, Ahalari wanda za mu yi ibada. Wannan ibada ne, amma ɓangaren siyasa yana nan da darussansa masu yawa wanda muna fata ku samu lokaci ana dubawa saboda ya zama an san abin sosai, saboda yana da daɗi mutum ya fahimci yadda annabinsa ya rayu, yadda ya jagoranta, don da shi muke koyi, alaihi salatu wassalam. Muna godiya ranka dai da ka samu halarta, kuma Allah ya kiyaye ka, ya kiyaye ma gwamnatinka. Yadda ka gode wa Allah ka dawo maulidi rana ita yau, to muna godiya shi ma Allah ya. Kuma alhamdulillahi muna godiya da hidima da kai wa Maulana Shehu radiyallahu anhu wajen nuna kulawa. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka. Dama kai ɗansa ne, ya riga ya faɗa, ya ce kai ma kuma ka faɗa cewa babanka ne. Da in yi ubansa hidima, wannan ba wani abun mamaki ba ne. Amma duk da haka Alƙur'ani yana manzo sallallahu alaihi, man la yashkurun nasa la yashkurullah, wanda bai gode mutane bai gode wa Allah ba. Ya zama wajibi maka godiya. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara kiyaye mana gwamnatinmu da ƙasa baki ɗaya, zauna lafiya. Kuma ya ɗauki gwamna yanzu, shugaba ke gaya mun ma ya ɗauki nauyin inda ƴan uwanmu a hatsari ya same su tudun maulidi. Kuma Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye wannan haɗurra. Kuma gashi alhamdulillah ka samu zuwa da wajen maulidi. Su waɗancan su ma wurin maulidi abin da ya same su ya same su. Ga gwamna ya zo wurin maulidi, kaga da ana targeting yan maulidi ne, gwamna ba zai zo wurin maulidi kuma. Gwamna tsaro, ka'idan protocol da ka'idan tsaro ba zai bari gwamna ya halarci maulidi don ana targeting yan maulidi ana kashewa. To muna fata wannan kuskure ya tsaya hakan, Allah ya maimaita, kuma Allah ya kiyaye, kuma Allah ya baka lada na himmar da kai zaka gina wurin. Allah ya kiyaye mana jama'a mu musulmi da wanda ba musulmi gaba ɗaya. Allah ya saka wa kowa da alheri. Allah ya zo da Najeriya lafiya, ƙasar mu ce. Allah sa mu fahimci juna haka mu taru mu gina ƙasar mu. Wa sallallahu sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi. Shugaba ce a sanar maulidi bai kare ba, yanzu mun yi mukaddama saboda gwamna zai tafi.
Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.